وفينا رجال صابقون وعندنا للأقطاب ختم هبه كنزا مطلسما. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب صراطا مقوما. أبى القلب إلا أن يكون متيما حليف غرام بالنبي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين حق قدره ومقداره العظيم. Godiya tabbata wa Allah Ubangiji madaukin sarki da ya nuna mana wannan lokaci domin gabatar da wannan karatu mai albarka a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan shafi na wato Sarki Zaki. Duk da farko kafin mu ce komai, bayan mun gabatar da godiya wa Allah madaukakin sarki, muna gabatar da uzuri na wato disconnection da aka samu bayan mun fara, sai ya zamto abin namu ya kafe. Mayan uwa haƙuri. Kamar yadda aka sani, karatunmu zai gudana ne akan wato littafin nan na Maulanmu Shehu Ibrahim, wato Raf'ul Malam, wanda kamar yadda kowa ya sani, muna fatan kowa yana ɗauke da wannan littafi nasa a tare da shi a daidai wannan lokaci, domin ya zamo abin da muke faɗi mutum yana bibiyansa daidai wa daida. Wannan littafi Raf'ul Malam, littafin Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ita muka saka, ita za mu karanta domin duniya ta san irin wato sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda Maulanmu Shehu Ibrahim ya tsayar da duniya wajen bin sunnan manzo Allah sallam. Da yawa yau wanda ba su sani ba, su a ganin su kawai abin da aka karantar da mutane shine waƙe, wanda shi ma wannan waƙen ko da a ce iya shine Maulanmu Shehu Ibrahim ya karantar da duniya, ya isa abun alfahari, domin waƙe ne na nuna ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a duk lokacin da za a yi bayani akan wani abu ko wani littafi, da farko kakan so ka san wane ne mai wannan littafin. To shi mai wannan littafin Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu bai bukatan tarihi, ma'ana ka ce shine wane, shine wane, shine wane, duniya ta san shi, ta sallama masa. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, da mu ɗauko ɗan kaɗan daga cikin tarihinsa daga bakin khalifansa as-sayyidi Maulana wato Sheikh Aliyu Sise radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda ya faɗa a cikin wato Kashif al-Ilbasi an Faidatul Khatmi bil Abbas, ya yi rubutu domin yin bayani akan wane ne Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Da farko abin da ya fara cewa huwa shehu bi jami'i maratibihi. Idan an ce Shehu Ibrahim shine wani jagora da dukkanin martaban sunan shehunta Shehu Ibrahim ya tara wannan. Idan za a ce ma wani shehi, to kowaye ne shi, to yana ƙasa ne da Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wa lisanu waqtihi wa nuru zamanihi faridu dahrihi fil ilmi wad dini. Sannan shine harshen zamaninsa, a zamaninsa dukkanin wani shehi sun sallama masa, sannan kuma shine wanda yake hasken wannan zamanin, faridu dahrihi, shine wanda yake ya kaɗaita a zamaninsa a dukkanin wani fanni da ake nema. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu fardi ne a wannan fannin. Wa shehu awanihi fi tarbiyatil muridin, Sannan shine shehi na lokacinsa wajen ba wa muridai tarbiyya. Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu kenan, khatimatul muhaqqiqin wa hujjatul arifin, shaykhuna wa wasilatuna ila Allah, al-qutb ar-rabbani wal gaws as-samadani wal arif ar-rabbani, al-haj Ibrahim Inyas al-Kawlaki at-Tijani al-Maliki al-Ash'ari. Wanda wannan Shehu radiyallahu ta'ala anhu shine wanda yake qutbi gausi a wannan zamani, kamar yadda yake wannan islahat ne na malaman sufanci, wanda insha Allah in hali ya bayu za mu iya yin bayanin sa, amma a wannan waje muna ta'arifi ne gare shi, ba burin mu ne mu bayani akan wannan ba, domin shi kanshi maudu'i ne mai zaman kansa. To Alhaji Ibrahim Inyass, da farko ana sanin nasaban mutum, to nasabarsa abu ne wadda da mu yi bayani ɗan kaɗan. Shine ɗan Abdullahi ɗan Saidi Muhammad, wanda shi wannan Saidi Abdullahi shine Attijani, Saidi Muhammad Alqari ibn Madambo ibn Bakar ibn Muhammad al-Amin ibn Sambo ibn Rida, ridwanullahi alaihim ajma'in. Wa'innan kaɗan kenan daga kakannin Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sannan a gurguje, an haifi Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ranar Alhamis bayan sallar la'asar a watan Rajab. An haifi Maulan Shehu Ibrahim ranar Alhamis bayan sallar la'asar, hijira na ma'aiki na 320, miladiya kuma na 1900. Yau a watan boko ya kama shekara 120 kenan daga haihuwar Maulana Ibrahim zuwa yau. Ya bar duniya kuma shekarunsa na 75, 1975 zuwa 1976. An haife shi ne a garin da babansa ya kafa wannan garin, ana ce garin Taiba, Taibatu in Yasin. Wannan alƙarya ce wanda babansa shi ya kafa wannan garin. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya tashi kamar yadda kowane malami yake tashi a zamaninsa a wajen riko da addini, sannan sai ya ƙara da samun iyaye na gari. Ya yi karatu a gaban mahaifinsa, wanda ya karanta dukkanin littattafai wanda dukkanin ɗalibi na ilimi yake neman su a fannin fiqhu, a fannin hadisi, a fannin ilimin larabci, dukka yayi su ne a gaban mahaifinsa. Bayan ya samu haddan Alkur'ani a ƙananun shekaru, wanda wannan shekaru ne na baiwa, wanda kawai sai da ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Maulana Ibrahim ya zama kogi a cikin ilimi. Zamansa da ya kogi a cikin ilimi, sai da ya zamto kowane fanni na duniya na ilimi, in dai na addini ne, Shehu radiyallahu ko da bai yi khassace shi ya mai alƙalami ba, amma ya yi ishara zuwa ga wannan fannin, wanda da za mu bayu da kiran littattafansa, da za mu ji dukkanin wani irin fannoni da irin fatawa wanda suke wato fatawa ce ta zamani, wanda ya yi ijtihadi kuma ijtihadinsa malaman zamaninsa suka biye masa, kamar irin su magana akan wato karatun rediyo, sa karatu a gidan rediyo. Kafin Maulana Shehu Ibrahim ana inkarin wannan abubuwa, suna nan abubuwa da dama, da irin su Makam Ibrahim, wanda har yau fatawan Shehu radiyallahu anhu, duk wani alhaji in ya je aikin haji sai ya samu albarkacin Maulana Shehu Ibrahim na samun Makam Ibrahim, da wasu abubuwa suna nan dama irin su risala na Gazul Fada da makamantansu. To Shehu ya gwanance a ilimi tun bai kai shekara 20 ba, sai da ya zamto shekaran shi 21 a duniya ya fara talifi. Ba Balarabe ba ne ba, ba kuma abi Allah Laraba tashi ba, amma na shekara 20 a duniya ya fara wato talifi, 21, kamar yadda yake faɗi, wali bani 21 sana ma'rifatun maqbulatun mustahsana, a cikin littafinsa Ma'aziratun Maqbulatun Mustahsana na Ruhul Adab, wanda ya yi bayani akan wato ruhi na ladabi da zama tare da shehunai da tafiya a cikin hadaran Ubangiji ga baki ɗayansu. To fannin hadisi, ko a ce fannin malamai, malamai sun suka naɗa Maulan Mushe Ibrahim suka ce malami ne. Kamar idan muka duba Jami'atul Azhar, abin da ya faru da su a Sheikh Shaltut da sauran malamai na Azhar, duk su suka tabbatar da cewa Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu malami ne na gani a faɗa. Suka ɗau tambari suka bashi Sheikhul Islam, wanda wannan tambari na Sheikhul Islam Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ba da ita mawato babban almajirinsa, ɗaya daga cikin sakatarensa, Barhama Job radiyallahu ta'ala anhu, saboda ba wannan ba ne abin da ake buƙata, amma duniya sun sallama sun ce shi ɗin nan shine shaikhi na musulunci baki ɗaya. To ba mu Shehu radiyallahu ta'ala da aka yi da duka irin wannan bai sa Shehu ya naɗa kafa ya ce ni ne shehi, ni ne kaza, ni ne kaza ba. Maulana Shehu Ibrahim duk bai haka ba.
To amma abin da yake akwai shine za mu duba yau wasu malamai wanda ake magana a kansu da makamantansu. Abin da ya sa wannan littafi za mu karanta sunanta Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anam, wato ɗage zargi akan ga duk wani mutumin da yayi wato rafa'i wajen sallah, ya ɗaga hannu ya kabbara ko kuma yayi kabdu, domin yayi koyi ne da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan littafi bayani akan sa ba za mu ce komai ba, domin shi abu idan har ya kai shi yake sai da kansa. Wannan littafi sai in mun shiga cikinsa ɗaliban ilimi da malamai za su gane cewa wato namu daban da nasu yake. Abin da ke cikin littattafai na Shehu radiyallahu anhu wajen iya gwanintan naƙali da wajen daidaita abu yadda ɗalibin ilimi zai karanta zai amfana da shi da sauransu, wannan abu ne mai ban mamaki. To wannan littafi idan mun shiga cikinsa da kansa ya yi bayani, amma babban abin da ke ɗauke da shi shine wato kira akan bin sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ingantacciyar sunna, as-sunnatun nabawiyya, ba as-sunna al-wahabiyya ba ko as-sunna at-taymawiyya ko as-sunna da makamantansu, a sunna ta Annabi Muhammadu tsagoro, ba tare da cewa ta'assubanci da ganin sunna mutum ya rufe ido kawai dan shi wanda yake bibiya bai tare da wannan fahimtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya saka maganan Annabi Muhammadu ya ɗauka. Sannan littafi ne da dai koyar da mu sallah yanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya koyar da yanda kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake yin wannan sallah. To wannan littafi Shehu radiyallahu anhu yana da dalilin rubuta wannan littafi, kamar yanda malamai daban-daban sun yi maganganu akan dalilin da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya rubuta wannan littafi. Za mu ɗauki littafin nan wanda ɗaya daga cikin manyan malamai daga nan Najeriya, al-Imam Sheikh Muhammad Nasir Adam, limamin masallacin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ke garin Kano, wanda ya rubuta littafi mai suna Sheikh Ibrahim Inyas Ad-Da'iyatul Alami. Wato idan mutum ya duba shafi na 18 zai ga dalilin da yasa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yayi wannan littafin, wasu daga cikin dalilai, domin yana da kyau musan menene silar bin wannan littafi da irin dalilin da ya kawo sa, domin shi kansa zai haska mana mu gane wani abu. Daga ciki ya kawo a wannan shafi yana magana akan tamassukin Shehu radiyallahu anhu da sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin in da ka ɗauki ilimi sai ka san a hannun waye zaka ɗauka. Yana da kyau muna sanin tarihin malamanmu da shehunanmu, domin a wajen sanin tarihinsu nan za mu iya bambance su da sauran wa'inda ake musu da'awan cewa su ne malaman hadisi, su ne malaman kaza, su ne malaman kaza. To ya ce wa hunaka man hajja min kibari ashabi shaykhi qabla an yahujja shaykh radiyallahu anhu. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Maulana Shehu Ibrahim wanda shine ake ce masa wato Umar Tori, wanda ɗaya ne daga cikin sahabban Shehu na farko-farko a cikin ƙasar Senegal. Kamar yadda mun sani, Allah ya ba wa Shehu khususiyya wajen gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin karama ya samu a cikin almajiransa akwai Sayyidina Ali, wanda kuma Sayyidina Ali nan shine wanda ɗazu muka kawo kaɗan daga cikin tarihin da ya na Shehu radiyallahu anhu, ya aure ƴarsa Sayyidina Fatima. Sannan akwai su Sayyidina Abubakar, wato ma'ana ya samu masu sunan nakin su domin ishara da cewa shi magaji ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaman irin su Sayyidi Abubakar Surumbai wanda yana da sunan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Akwai Sayyidi Usman Jai wanda yana da sunan Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, kuma mun kawo maganan Sayyidina Ali. To wannan dukka cikin karama ce, domin ba abun mamaki ba ne a matsayinsa na magajin Annabi Muhammadu, al-ulama warasatul anbiya. To abin da yake akwai shi ɗaya daga cikin sahabban Shehu da ya je shi aikin hajji, sai ya dawo nan ƙasansu Senegal, sai ya samu ana sallah amma ana yin kabdu a wani masallaci da ya je halarta. To shi ya san waye Shehu radiyallahu anhu, ya san irin tamassukin Shehu da sunnan Annabi Muhammadu. Sai yake cewa yaya aka yi Shehu bai umarce mu da wannan ba, kuma gashi mun ga ana yi anan, kuma shehun nan duk wani abu in sunnan manzo Allah ne Maulana Ibrahim yana bi, yaya kuma wannan? Ya dinga dubawa sai ga sunna ce wacce take ingantacciya. Lokacin kuma Shehu radiyallahu anhu bai ma tafi kasan Saudi Arabia ba, balle je ya ga ko wani abu ko ba ko haka daga cikin fatawoyi na Malikiya ya raja a kansa. To ashe ishara ne aka masa a zuciyarsa cewa Shehu radiyallahu anhu ya rubuta wannan littafi Raf'ul Malam. To Fara'a an-nas fil haramain ash-sharifain yakbiduna aydihim fi salati wa bahasa an dhalika fawajada hujjatan an dhalik. فقال كيف لم يقدنا الشيخ إبراهيم إلى أن نقبل في صلاتنا؟ Yace yaya da ayi Shehu radiyallahu bai mana umarni mu yi kabdu ba a cikin sallan mu bayan ga dalili daga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in uttu ila Senegal la'atlubanna minhu dhalik. Yace amma wallahi in na koma Senegal zan roki Shehu radiyallahu anhu yana nuna mana menene hujjar maganan yin kabdu, inji shi wannan almajirin Shehu radiyallahu anhu. Wa ba'da da'wat audatihi ila Senegal zara Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Bayan ya dawo sai ziyarci Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Wa ba'da an rahaba bihi Sheikh qaddama ilayhi Sheikh kitabahu Raf' al-Malam fi man rafa'a wa qabada ibtida'an bi sayyid al-anam. Ya zo ya ziyarci Shehu Ibrahim, daga dawowansa gida sai zo yana gaida Shehu radiyallahu anhu, Shehu ya ɗauko Raf'ul Malam sai ya ce masa sai dai Umar Tore ga wannan littafin aje a karanta domin a yi riko da sunnan manzon Allah. Hankalinsa sai ya tashi, da hankalinsa ya tashi sai ya ce ya Shehu wallahi ba'da zahabi, ai Shehu Ibrahim ya ce masa ba'da zahabika ila al-haramain sharifain katabtu hadha al-kitab. Yace ai bayan ka tafi garin manzon Allah sai ni kuma naga ya cancanta rubuta wannan littafin domin al'umma su yi amfani da shi. Fahimidallah wa akhbara ash-shaykh bima kamuna fihi wa taba. Sai ya ce alhamdulillah alhamdulillah. Yace wallahi Shehu lallai wannan abin shine abin da ke cikin zuciyana. Kaji kaji na je ni Saudi Arabia, na je ni masallacin manzon Allah da wasu masallatai da naga da mai sallah naga sun yi kabdu, sai naga kai baka ce ni ba, to ni kuma sai na san ka da irin kafuwa akan sunnan Annabi Muhammadu. Yaya za a yi a ce an rigaye ka da wani sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma kai baka umarni da shi? Wannan yasa nake cirin in na dawo zan ma magana, sai gashi Shehu ka mun karama. Wannan karama ce daga cikin karamun Shehu Ibrahim. Duk littattafan Shehu radiyallahu da ya rubuta kowanne sai ka samu wani irin karama wanda zai daga maka hankali, wanda wannan alhamdulillah karama ingantacciya ya inganta dama haka ya faru. Mun sani haka ya faru da Sayyidina Umar radiyallahu anhu da Sayyidina Abu Bakr da sauran sahabban Annabi Muhammadu irin su Sayyidina Abu Huraira da wasu su Sayyidina Abu Zar al-Ghifari afwan Sayyidina Usman, sun faɗi abinda zai faru bai faru ba tukunna zai faru, Allah ya sanar da su. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Allah ya umarni da cewa ya sanar da mu cewa za a iya sanin wani abu daga cikin ilimi wanda ya bar wa kansa sani na gaibu, zai iya ittila'i ma wani a cikin bayinsa. To abin da yake anan shine wa'innan anan da mu ɗauki wani fahimta cewa dalilin rubuta wannan littafi na farko karama ce, na biyu kuma shine sanin Shehu radiyallahu anhu da sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amma ba iya wannan bane dalilin rubuta wannan littafi na Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anam. Akwai wasu dalilai da suka tabbatar na rubuta wannan littafi, kamar ɗaya daga cikin almajiran almajiran Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wanda ya rubuta littafi Jawharul Maknun fi Sirat al-Qutb al-Ma'mun, al-Sheikh Alhaji Musa Suleiman Al-Azhari. Wannan malami ya yi rubutu akan Maulana Shehu Ibrahim, littafi ne ya fi sama da shafi kusan shafi 800, yana magana akan Shehu radiyallahu anhu da irin guduma wanda Maulana Shehu Ibrahim ya bayar wa duniya. To daga ciki shafi na 471 ya yi bayani akan dalilin rubuta wannan littafi na Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anam. Abin da ya kawo daga cikin dalilai na rubuta wannan littafi shafi kamar yadda muka faɗa na 471, wannan littafi mai suna Jawharul Maknun fi Sirat al-Qutb al-Ma'mun ya buɗe da cewa mawqifuhu min ad-din wa nashr al-ilm, wato matsayin Maulana Shehu Ibrahim a irin faɗin ƙirjinsa da yanda ya kwankwaɗi ilimi, sai da ƙirjin take cewa kadni kadni kadni, ƙirjin Shehu ya cika da ilimi ya makara. To wannan cika da ilimin yaya aka yi da ilimin baza shi Shehu yau duniya, wanda mu Najeriya muna daga cikin wayanda khairu misalin ala zalika mu muka fi ganin irin wannan abu. To sai ce wa min amsalati ma zakartu ma qila, daga misalai na abin da aka faɗa, wato abin da ya faɗa a baya, anna daifan nazala bidarihi. Wata rana akwai wani bako ya sauka a gidan Maulan Shehu Ibrahim.
Wa kana idza arada an yusalli yaqbidu fi salatihi. Shehu radiyallahu anhu in har wannan baƙon ya zo zai sallah, yana yin kabdi shi ma a sallansa. Faja'ala muridu shehi yunkiruna alaihi bi lisanil hal. Bari ku ji karama ta biyu aka rubuta wannan littafi. Muridan Shehu Ibrahim sai suka zamo suna inkarin wannan baƙon. In baƙon zai zo sallah, da ke su Malikawa ne, dama mun faɗa aqidan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, al-Maliki at-Tijani, al-Maliki al-Ash'ari. Shi al-Mali at-Tijani ne tariqatan wa sulukan, al-Ash'ari ne aqidatan, al-Maliki ne mazhaban. Mazhabarsa mazhabar Malikiya ne, aqidansa kuma aqida ce ta Ash'ariyya. Shehu bayi wa Allah jiki, bai wa Allah makani, sannan kuma al-Maliki at-Tijani al-Ash'ari, sannan kuma dan mazhabar Malikiya ne, amma ba wanda yake kalidi ami a cikin tafiya ba, yana tafiya ne ido a buɗe, saboda warisi ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma malami ne wanda malamai ne suka ce malami, ba wanda ya naɗa kansa malami ba. Domin muna samun bambanci, akwai malamin da zai naɗa kansa malami kawai. Yanzu nan in naɗa sunana, in ce sunana Amirul Ulama'i, shikenan. Duk yanda naje an ce me su, an ce Amirul Ulama'i wani, to sai me kuma? Ko kuma jahilai su haɗu su ga wani mai saye da lemun tsami, aikinsa tun da ya tashi kenan, ba na soki sana'ar ba ne ko wani abu, kawai sai ce wallahi wannan shine shugaban malamai. In an zo wajen malamai sai ka san waye wannan shugaban malamai? Ya naɗu? Bai naɗu ba. Amma malamai su nuna maka wannan su ce malami ne, to wannan malami ne. To Maulana Ibrahim, malaman duniya da na Wahabiyawa da na ɗariƙa da na Izala da na Ƙadiriya, akwai wannan ɗariƙa duk sun sallama babu wani ƙadiriyatan wa tijjaniyatan, sai dai wa'inda wani haske ya ɓuya musu. To duk duniya a lokacin sun sallama cewa shi malami ne. To sai muridan Shehu suke inkari. Wa ramaka shehu minhum zalika al-inkar, sai shehu a zuciyarsa ya gano wannan inkarin da su wa'innan muridan suke yi. Wato wannan inkarin da muridan suke yi, su suna yi ne a zuciyarsu, suna ɓoyewa. Idan da su yi sallah, idan sun zo sai suna cewa ga wannan baƙon ya zo, amma in yana sallah sai yana yin kabdu. Su a fahimtar su malikanci ta Ibn al-Qasim sake hannu ne. Amma duk da Imam Malik radiyallahu anhu, ko da mu zo bayani akai, da mu bayani mai faɗi, amma ba mazhabar Malikiya ba ne yin kabdu, a yin sadalu, a sake hannu haka, ba mazhabar Malikiya ba ne. A mazhabar asalin mazhabar Malikiya yin kabdu ne. To amma sai ya zama a fahimtar mu da yawan mu wanda muka karanta a Ishmawi, an kawo maganar kabdu makruhi ne da shauransu a sallan farilla. To wannan sai ya zama suna inkarin wannan abun, amma sun ki su bayyana saboda girman wannan baƙon a wajen Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Fabadala an yukallimahum fi dhalika. A maimakon Shehu radiyallahu anhu ya musu magana ya ce ku daina inkari, a zuciya suke yi, Shehu sai basu rasadahum hatta idza jaa waqtu salati salla qabidan. Da lokacin sallah yayi, Shehu ya zo ya ce Allahu akbar, kawai sai ya riƙe hannunsa, kabdu kenan. Shehu sai ya kabdu, yana yin kabdu, dukkanin almajiran suka gani, to a yau shehu ma yayi kabdu. Idan mun yi inkarin wancan dan ya aikata sunnan manzo Allah, to za mu yi inkarin Shehu Ibrahim, tunda shehun su ne kuma sun sallama masa, kaga ba maganar inkari. To liyuriyahum sihhata ma kana alaihi ad-dayf faqabidu jami'ahum, dukkanin almajiran kowa ya kama hannu ya riƙe hannu, shehu kenan. Wa منذ zalika al-yawm kana muridu shehi yakbiduna aydiyahum fi salah. Tun daga wannan ranan muridan shehu radiyallahu anhu suke yin qabdu a cikin sallah har zuwa yau, saboda koyi da waye? Da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Li ilmihim anna shaykha ma fa'ala zalika an hawahu, domin abin da muridansa suka jarraba shi shine tun da Shehu Ibrahim yake bayin abu dan son zuciya, duk abin da suka yi to yana daga dalili daga wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Walakin yazidu shaykh lahu bayanan yashfi al-alil wa yarwi al-galil, allafa kitaban fi dhalika wa sammahu Raf' al-Malam amma rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyid al-anam. Wannan karaman da ke ciki, Shehu radiyallahu anhu ba bayyanawa suka yi ba, amma sai gashi Shehu radiyallahu anhu zuciyar da suke abun Allah ya haska masa, ya gane wannan. Shehu radiyallahu anhu ya wallafa littafi Raf al-Malam, ku dage zargi ga duk wanda kuka ga dai sallah ya aikata sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, matukan Annabi ake bi, to sai a ɗauke zargi. To dalilin da wannan shehu yake kenan. To bayan wannan Shehu radiyallahu anhu da kansa a cikin littafinsa yayi bayani a cikin Raf'ul Malam ne dalilin yin littafin. Shehu sai ya ce dalilin yin wannan littafin an tambaye ni ne, fa inni bi aunillahi ta'ala wa tawfiqihi aradtu taqyid risalatin fi salati jawaban lisa'il. Yace dalilin wannan rubuta wannan littafin, Shehu ya ce an tambaye ni ne, shi yasa na rubuta wannan littafi domin masu yin tambaya. Ja'altu laha muqaddama fiha salasatu fusul. To wannan babban malami sai ya ce inna qawla shaykh jawaban lisa'ilin rubbama kana maqsuduhu lisa'ilina bi lisanil hal. Yace shewa da Shehu Ibrahim yayi cewa ya rubuta wannan littafin dan wasu ne suka tambaye shi, ya ce ishara ne da wanda suka yi tambayan ba wai tambayan baki ba ne, tambaya ne na harshe, ma'ana alamun kaman suna so su yi tambayan ba shi ba, amma sai ya musu rigayi masallaci. Mun sani wannan jaza an yakuna karamatan liwaliyin, tunda yake mu'jiza ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi sallama mun sani sahabi yana zuwa ce masa laqad ji'ta tas'aluni an shay an kaza wa kaza, ko kana so ka tambaye ni kaza da kaza. Wannan abu ne wanda yake dukka a fannin karama jaiz ne, ya halatta, kuma musulunci ya halatta shi. To wannan dalilin rubuta wato wannan littafi kenan, Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anam. Shehu yayi sa ne domin ba da kariya wa sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To abin da muke so ƴan uwa mu je shine irin riko da Shehu yake da sunnan manzon Allah. Shehu na riko da sunnan Annabi Muhammadu, baya sakaci da sunnan manzon Allah kamar yadda kansa ya faɗi. Kuma yana da kyau kowa ya sani kafin mu shiga littafin, ka san waye ne ake so a karanta littafin sa. Malamin sunna ne, malamin sunna wanda dama sunna a wajen mai yinta ake koya. Amma a ce maka wannan malamin sunna ne amma bai bin biyayya wa iyayensa, kana ka yadda malamin sunna ne haka? Kana karantarwa amma kana saba wa Allah? Mu duba irin su yanzu, akwai ɗaya daga cikin malaman da ake faɗi ana ce mishi Albani, wanda an haife shi shi kuma 1914, Shehu ya ba shi shekara 14, Shehu da malamansa ya gwagwarmaya. Amma yau ya zo ya cika duniya da littafi rubutu fafafar fafar fafar, duk hadisi da ya gani ta da darajar manzo Allah sai ya karyata hadisin, duk hadisin ta faɗi fallan annabi sai ya karyata. Sannan aka samu tanaqudat da taraju'at da abubuwa kawai wanda gaba ɗaya kawai yayi ta magana ne ba tare da ya sani ba, saboda irin matsalar da ke cikin tarihinsa. Sai da ya shekara Albani, sai da ya shekara kusan 20 da wani abu bai taɓa bin baban shi sallah ba, kamar yadda ya faɗa, bai bin baban shi sallah. Kuma a sunan cewa malamin sunna ne, yayi littafi yana mushrikantar da ubansa akan babansa mushriki ne. Duk wannan a haka ake zama malamin sunna? Malami na farko ka duba halinsa kafin ka je gaban sojan neman addini, in kana so ka zama irinsa shi kenan. Allah ya taimake mu. To Maulana Shehu radiyallahu anhu yana faɗi cewa wa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fa ta habibullahi mal ghayru ma wa ma wa sana ilahi nafsi ad-dahr la ura amiru ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Shehu ya ce idan har kana so ka tambaye ni waye ne masoyina, waye ne shugabana, sai faɗa habibullahi annabi Muhammadu shi Allah shine shugabana, mal ghayru ma wa ma, wani ba annabi Muhammadu ba, babu shi ban san shi ba, babu shi ban san shi ba. In dai mutum ba annabi Muhammad ba ne ba, babu shi a tafiyata. Ashe wannan ana maka cikakkiyan bin sunna da maulan ne yake wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa wasana ilahi nafsi ad-dahra la ura amiru ila ma laysa fi shar'i jaiza. Yace Allah ya katangance ni matukan zamani tunda nake ba a cewa gani nan ina yin abu karara wanda musulunci bai halatta ba. Akwai ja'izi a musulunci, ma'ana akwai abin da yake wajibi, akwai haramun, akwai mustahabbi, akwai ja'izi, akwai makruhi. To Shehu radiyallahu anhu duk abin da musulunci bai halatta ba zai wahala ka ga Maulan Mushe Ibrahim yayi israri akan wannan aiki, sai da kwaikwayonsa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ke cewa duk yanda Annabi Muhammad ya ɗaga kafa to nan ni nake saka nawa. Amma idan aka ce manzo sallama ya sauka nan, to ni ma ba tafiya. Yana faɗin ayan nasu halul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni ad-dahra jadda bara'i wala yabtalina Allahu bizayyi wal hawa na'ish ala al-bayda li yawmi liqa'i. Yace ya ku jama'a wanda kuke da awan cewa ku mabiyana ne masoya, khallul hazla, ku bar wasanni, duk abin da ba sunnan manzon Allah ba sunan shi mene? Wasa. Waqfu Muhammadan, ku bi waye shugaban halitta Annabi Muhammadu. Wa illa in kawo baka bi Annabi Muhammadu ba, tarawni dahar jadda bara'i, zaka ganni har abada ba ni ba kai.
Da an ɗauko sufofinka aka jera, aka ɗauko sufofi ne a gani ba mu yi kama da kai ba. Shi yasa da ka ji addu'ar shi yana cewa khirliya sahban fudalan wa khirli min kulli shay'in khairuhu wa kulli. Ya Allah, zaɓa min sahabbai zaɓaɓɓu, fudala amintattu masu daraja, wa khirli min kulli shay'in khairuhu, duk wani abu ina son mafi alkhairin shi. Shi yasa sahabban Shehu radiyallahu anhu yana cewa fasaka me Shehu yake cewa Allah subhanahu wataala ya kore min dukkanin wasu wanda suke ashirare a ashirara. Na'am, baitin nan, na'am, to shikenan dai. Duk Shehu ya ce Allah ya kore masa ashirarai wanda suka zo gabansa, dukkaninsu wato mutane ne wanda suke malamai, wanda duniya duk tana kallon su, ba mun kama suna wane da wane ba. Daga cikin abin da yake faɗi, wala qaddara sakalana turran annana mutamassikuna bi sunnati al-adnani nahnu al-ula darasul kitaba wa sal kitaba wa nahnu ahli al-hajj wal arkani. Wala qaddara sakalanu, dukkanin as mutane da aljanu masu adalci, laqaddara haqiqa sun sani annana mutamassikuna bi sunnatil adnani. A yau duk wani mutum mai adalci ya ce wallahi sun sani cewa mu ne muke riƙe da sunnan Annabi Muhammadu. Wannan magana kan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu zo mu yi magana, duk da akwai a Qibla FM sun ne mu yi karatu akan sunnar manzo Allah, su waye sunna, mecece sunna, su waye masu sunnan tukunna. Domin sunna ba kai a baki ba ne, kai sa brush a bakinka ka dangala wando kawai ka dinga Yahya Isa salama. Wannan ba a sunna shine dabbaka aikin Annabi Muhammadu qaulan wa fi'lan wa halan, a halinka da aikinka. Babban abin da ya tabbata da kai mai sunna ne a ji zikiri na tashi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa nahnu al-ula darasul kitaba. Shehu ya ce mu da kuke kallo, shi Shehu radiyallahu anhu, mu ne wa'inda darasul kitaba muka karanta alqur'ani. Eh, ba alfahari ba ne. Kai ka san an ce qur'ani, kai baka zo ka tambaye Tijjaniya ba, almajiran Shehu Ibrahim ma baka zo ka tambaye su ba. Duk inda ka je in kaga an buɗe package na alqur'ani, aka saka tanti na alqur'ani, aka saka mene suna abin da ake faɗi, container, aka yi gwanjon qur'ani, to almajiran Shehu Ibrahim. Yau duk wanda zai yi da'awan cewa ya samu qur'ani a wajen almajiran ya samu. Wannan alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. Yana cewa nahanul ula darasul kitaba, ya ce wasal kitaba, ka tambayi littafi, mu ka karanta qur'ani, tambayi qur'ani. Eh, in ka tambayi qur'ani da ka ba maka almajiran Shehu Ibrahim. Wa nahnu ahlul Hajj wal arkani. Shehu ya ce mu ɗin nan mu ne alhazai. Eh, in ana magana yasa wani wai yana magana Alhaji Ibrahim, Alhaji Ibrahim, wai yana gani ya kaskanta shi wannan. Ai Shehu ya ce wa nahnu ahlul Hajj wal arkani, mu ne alhazai. Eh, ba wanda suka yi aikin haji irin almajiran Shehu Ibrahim. Yawan haji ba don komai ba. Mu duba maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, idan ka ji irin adadin yadda ya ziyarci manzon Allah, ataituka sab'an summa ashran wa innani ataituka hadi faɗi la turabbisi. Annabi na zo su ɗaya, na zo su biyu, na zo su 10, na zo. Annabi duk me yasa ina zuwa dan kai ne ka shiryar da ni ya Rasulullahi. Mu duba almajiransa, duk wanda muka ɗauko abin misali yanzu mu duba maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, zuwa yanzu hajjinsa ya kai hajji guda na 40 zuwa 50 ko fiye da haka, banda umra. Mu duba dukkanin shehunan mun ji, mu duba Shehu Abdul Fathi radiyallahu ta'ala anhu, za mu ji irin hajjinsa. Hajji ne barkatai sama barkatai. Su ba suna yi ba ne wai dan su je kaga wannan ya je Photoshop ya tsaya an mai hoto kyal, kaga wannan ya je ya shiga jirgi da matansa ana wai sweet. Malami fa ana zuwa ziyartar manzon Allah, ana zuwa ziyartar ɗakin Ka'aba. To mu ne ahlul Hajj wal arkani. Mahaifinmu Allah ƙara masa lafiya yana cewa da ya je daga abin da ya roƙa shi Ibrahim radiyallahu anhu ya lamunce masa shine aikin hajji. Yace adadin da ya roƙa a lokacin 27 ne ina tunanin ya roƙa, kuma lokacin da ya ce alhamdulillah, amma sai da aka yi umra kuma ba san nawa ba ne aka yi umra. Duk wannan suna yin yawan ziyara ne don menene? Son Annabi Muhammadu. Abin da kake so da kana son kana ganin ka kusa da wannan abin da kake son. To duka irin wa'innan Shehu yana faɗi da kansa ya ce wal arkani, in ana neman rukunan musulunci yawan sallah.
Yawan zakka, yawan aikin hajji, yawan bautan Allah, ya ce mu ne, ka tambayi su waye ne, mu ne, in ji Shehu radiyallahu anhu da kansa. To wannan a nan a taƙaice, kamar yadda muka faɗa, in Allah da tarihin Shehu Ibrahim ba zai kare ba, ba zai taɓa kare. Ibrahim yanzu na faɗa malami ɗaya yayi littafi mai shafi 600, ya zan yi ɗauko tarihin mu ce za mu ƙare? Ba zai yi ba. Shehu ba irin malaman nan ba ne wanda misali za ka yi bayanin shi a awa ɗaya kai ta ƙarya. Kuma shi in da ka yi ta yi, da mu ta yi, mu yi ta yi, to da mu yi ta cinye lokacin mu muna kawo tarihinsa, sai da yawan aikin da ya yi wa musulunci ba kowa ba ne yake, ba ƙaramin gudumawa ne ba. A kowane fanni in mun ɗauko nasa, to za mu ga wato wannan fannin shakundum ne, la'alla ba a samu wani malami kafin shi wanda ya yi wannan aikin ba. To abu na gaba shine, ba za mu yawaita magana akan yadda yake bin sunnan manzan Allah ba, sai dai abin da nake so in sanar da mu shine shi bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ta'allaka ne da wato yawa bin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta'allaka ne daga irin wani gida mutum ya fito. Idan ya kamata mu duba Shehu radiyallahu anhu, almajirin Shehu Tijjani ne. Shi kuma Shehu Tijjani an san sa wajen bin sunnan Annabi Muhammadu. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu abin da ya fara rubuta a duniya shine nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku dariqat Tijani dariqa mahd al-fadl war ridwani, sai ce ussisa bis sunnati wal furqani. Wannan dariqan ya ce ku riƙe ta, me yasa? An daura ta wal furqani, an daura shi ne da menene? Hadisan Annabi Muhammad da Alqur'ani. Yau kai shiru kar mu je ga tambayar Shehu Ibrahim yaya fassarar wannan abun. Dubi maulan mu Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, da ka kalle shi ya baka la baka bayani akan hadisi, duniya ta sallama ta ce wallahi kai muhaddisi ne. To ka duba Qur'ani, na kafa mana misali da maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mu duba a Khadim al-Qur'an a Khalifa Ishaq Rabi'u, mu duba Sheikh Adamu Dan Killori, mu duba, ai ba za su kirgu ba, za mu yi ta ƙirga, mu duba, mu duba, mu duba. Ashe Shehu yana faɗa mana tariqa mahadal fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani, an kafa ta da sunna ne da alqur'ani. Insha Allah kamar yadda na faɗa wannan a taƙaice mun yi bayani ne kawai domin kar sai mun yi gaba mu dawo baya. Muna so mu san wani irin riko na sunna da Maulana Shehu Ibrahim ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa muka dan dasano wannan daga farko. Shine wannan ya ishe ka, duk wanda ya zo ce maka wai wani ya bauta ma Shehu, wani ya sujjada ma Shehu, to ka ce malam ka rasa dalili, ka rasa dalilin da zaka yi magana da ni ka ce wani ya bauta ma Shehu, wani ya sujjada ma Shehu. Kamar magana ka ce Shehu ya yi sujjada ma wani, Shehu ya bauta ma wani, in ce maka a ina? Amma kai yadda ma ana tattaunawa da kai ma wai wani ya bauta ma Shehu ne, wannan abu ne na farko na cewa an ma a rashin adalci gaba ɗaya, an maka rashin adalci. Saka mun gode wa Allah. Shehu da kansa yana faɗin cewa wala yattadina Allahu bizayyi wal hawa. Allah kar ka jarabce mu da karkata akan sunnan Annabi Muhammadu, kar ka jarabce mu akan son zuciya. Na mutu alal baidali yawmil kai, Allah ka samu mutu akan sunnan Annabi faratas sallallahu alaihi wa sallam. To wannan a taƙaice mun ji tarihin Shehu radiyallahu anhu kafin mu shiga kan littafi. To littafin nan yadda za mu yi darasar sa, mun kawo kamar yadda na faɗa, mun kawo tarihin sa ne don mu san bambancin sa da wasu, domin duk wanda za mu zo mu faɗe su nan gaba da mu ɗauko sunan malaman nan ɗaɗɗaya mun ƙalubalance su. Akwai wani wanda ya so akan wai a nuna mai nagartan Shehu Tijjani wai a Qur'ani da hadisi, muka ce masa to ya zo mu tattauna insha Allah. Ne wai sai ya ce a tunda ma har kace da ka yadda a tattauna ma ba kama da dalili ne kawai ni na ma fasa. Mun gode, Allah ya kara mana son su. To abin da yake gaba shine yaya da mu yi wajen karantar da wannan littafi. Ƴan uwa da suke bin mu su sani yadda za mu yi karantar da wannan littafi, muna da hanyoyi daban-daban. Littafi ne wanda ya tattaro hadisan manzon Allah, ya tattaro maganganun malamai na fikihu wanda ba wani matsala. To amma duk wani hadisi, duk da Maulana Shehu radiyallahu anhu yayi karatu ne wa malamai, duk hadisin da muka zo kanta, tarihin nan na farko shine za mu faɗi hukuncin hadisin, sahihi ne ko da ifi. Kasan nan ake samun matsala, sai ka gama jan hadisi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abin da ma shehun da ifi ya kawo, a'a da mu gaya maka wannan hadisin me hukuncin sa, sahihi ne tukunna ko da ifi. Sannan in kuma hadisin Shehu da ya kawo la'alla ya ɗauko mai isnadi wanda yake isnadi da ifi ne, don ana samun hadisi sahihi amma kuma yana da isnadai wasu da ifai. To.
To za mu ɗauko maraji'u wanda suka tabbatar da hadisin cewa sahihi ne insha Allah. Za mu iya ƙoƙarin mu yi wannan aiki domin ya zamo littafin ya fita ya karantu da sanin cewa daga ina littafin yake. Littafi ne fito daga gidan Maulana Shehu Ibrahim, littafi ne fito daga gidan da ake karantar da sunna na annabi. Idan an ce maganar sunna, ka ce sunna na annabi. Kar ka ji damuwa an ce maka wane karen sunna ne, wane keken sunna ne, a duk kar dame ka. In ma me aka faɗa wani sunnan ne, akwai sunna na manzon Allah, akwai sunna kuma sayyi'a, akwai hasana. To mu sunna na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kamar yadda na faɗa, in ma hadisin ba sahihi ba ne, za mu ɗauko maka shawahid na wasu hadisai, kuma mu faɗi menene malamai suka faɗa kai in lokaci ya ba mu hali insha Allah. Kuma inda ifin ne da mu riga ka bayani da ifi ta sila kaza, dalili kaza da dalili kaza shi ya zo yasa aka ce wannan hadisin da ifi. Wannan shi abin da muke so mu yi ƙoƙari na farko a kan. Sannan biyu kuma shine za mu kawo fiqhun hadisi. Fiqhun hadisi shine menene hadisi yake karantarwa, sannan kuma mawkifin Shehu akan hadisin menene ma'anar wannan mawkifin. Insha Allah za mu yi wannan karatu, kuma muna kira ga dukkan ƴan uwan tijjanawa da wayanda suke ba tijjanawan ba, masu son su koyi sallah yanda Annabi Muhammad yake yi, ba wai ko a zallan gwata kafa ko kuma cin riga ko a sallah yanda manzon Allah yake yi. To wannan littafi mu ɗauke shi, Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabara iktida'an bi sayyidil anam. Littafi ne wanda aka nuna wa mutane rikon sunnan Annabi Muhammadu na gaskiya. Wannan rikon sunnan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine rikon sunna na gaskiya. Za mu ji yanda ake rikon sunna na gaskiya ba a baki ba. Da mu ji yaya annabi ya karantar da ayi riko da sunnansa, yaya annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sunnan tasa kansa, ba kuma wanda zai zama ba mu sun mu yawaita magana kan wasu. Da mu tafi akan littafin ne insha Allah kai tsaye zai karantar mana da ibada, musamman sallah. Mun san sallah, manzo Allah ya ce mana as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha ne ko man tarakaha faqad taraka ad-din, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ina ga takeice karatun da za mu na yi, muna son minti 30 ne insha Allah za mu na yi. Yau mun fara shi ne a cikin ujula hakan nan, don Allah da minti 30 za mu na yi duk ranar Juma'a zallan karatu. Sannan su Sarki Zaki da admin na wannan waje sun ce suna ya zama akalla a ƙara kai minti 40 ko da biyar. To muka ce in mun samu hali wata dami minti 35 tambaya, in akwai za mu yi tambayan minti 10, sai zama minti 45 ɗin a taƙaice kenan. Kamar yadda yau mun so mu minti 30, amma mun yi har ya kai minti 30 zuwa 45. To insha Allah haka ne karatun zai zamo, kuma da a same shi a YouTube kamar yadda wasu suke tambaya, da akwai Zawiya Online TV da ana saka shi a YouTube insha Allah saboda wasu samu. Sannan akwai wanda kuma za su yi ƙoƙari wajen cire audio su yada mana a WhatsApp, kowane majmu'a, musamman majmu'an mu na da sauran majmu'ai na yan uwan mu yan tarikan Tijaniya da ma musulmai masu neman sanin addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A nan ike ganin cewa za mu dasa aya. Na'am. Eh, oh, nafa'anni al-ashrara daha wa saqa li rijal at-tuqa war rushd wal ilmi wal fawz. Shine baitin da dazu na son ka wanda shi ya faɗa akan almajiransa.
أبى القلب إلا أن يكون متيما حليف غرام النبي مهيما.
Masu tambayoyi za su rubuta a shafin Sarki Zaki. Akwai admins da suke aiki wanda sun ce za su ɗauko irin su Saidi Malam Garba, su Saidi Malam Yusuf, a ɗauki tambayoyin za su turo mana sati mai zuwa sai mu karanta. Duk wanda ya tambaya za a ɗauka, za a tura mana insha Allah za mu karanta.
نيام وجبني